أعمالنا. يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 22 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda kuma ya daidai da 6 watan 8 shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi na Al-Musnad Sahih na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi Abul Hussein An-Naisaburi rahimahullah. Wanda a karatunmu da ya gabata muna cikin babi na 71, babi da malam babi na 72, babu badi'il wahayi, babi da malam ya kawo domin ya ambaci hadisai da suke bayani akan yanda aka fara wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a karatunmu na baya mun karanta hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha, wanda Ummul mu'minin ne, kuma ana ce mata Ummu Abdullah, wanda uwa ce ga muminai baki ɗaya. Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda bai yadda cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayensa ba ne, to shi ba mumini ba ne, domin yana ƙaryata ayan Alƙur'ani. Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka duk wanda ya inkari to ya fitar da kansa daga cikin muminai, shi da kanshi ya yarda cewa shi ba mumini ba ne. Saboda haka wannan Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito wannan hadisi, take ba da labari yadda aka fara wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada a cikin gharu Hira, wanda mun karanta hadisin kuma muka yi bayani akan cewa wannan hadisin yana daga cikin marasilus sahaba, cewa Aisha radiyallahu anha ta ji wannan hadisin ne in ma daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma daga cikin wani daga wajen wani daga cikin sahabbai. To amma bata sarraha hakan ba a fili, sai ta ce ga yanda aka fara wahayi, bata ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba, ko kuma ta ce wane ya bata labari cewa ga yanda aka fara wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a wancan satin mun kammala fassara na hadisin, wanda akwai abubuwan da suka shafi wasu masail cikin hadisin wanda mun fara bayani a kai. A lokacin sai muka tashi, lokaci yayi, ba mu kammala bayanai ba. Wanda na farko daga cikin bayanai da muka fara shine akan mafarki na annabawa. Mun yi bayani akan cewa mafarkinsu wahayi ne, mafarkinsu gaskiya ne. Shi yasa daga wannan aka fara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya gani a cikin baccinsa, to wannan wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa dukkan ahadithul qudusiyya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga mahaliccinsa, dukkan su ta hanyar mafarki ne, ilhama ne. Shi yasa malamai ta fuskan da suke bambanta shi da Alqur'ani suna cewa shi lafuzansa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ina a cikin bacci ne Allah zai masa wannan wahayin na ilhama, shi kuma sai ya zo ya abbara da larabcinsa. Amma Alƙur'ani a farke ake masa wahayin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa masa wahayi na Alƙur'ani na aya ko guda ɗaya a bacci ba. A farke mala'ika Jibril alaihi salam ne ke zuwa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wahayi. Shi yasa ko da an samu wasu daga cikin sahabbai suke Allah ya sanya harshe na gaskiya a kansu, kamar su Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Zai faɗi magana kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da aya tana gaskata maganganun da ya faɗa. Ko da an samu ire-iren irin wa'annan maganansu ba zai taɓa zama wahayi, kuma ba za ka fifita su akan annabawa ba, kamar yadda 'yan ɗariƙu suke. Domin 'yan ɗariƙu yanzu a aƙidarsu cewa Sayyidina Umar ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana da al'ilmul ladunni, saboda shi yana faɗan magana kai tsaye kuma Allah ya saukar da aya tana gaskata maganan da ya faɗa. Kenan shi wahayinsa yana ɗauka ne mubasharatan, ba tare da an masa wahayi ba, ba tare da Allah subhanahu wataala ya masa wahayi ba, sai ya faɗi magana, Allah subhanahu wataala ya gaskata maganansa. Wanda akan wannan Ibn Taymiyyah ya yi raddi sosai a cikin littafin sana Al-Furqan, yake cewa ko da an samu cewa cikin wannan al'umman wanda Allah subhanahu wataala ya sanya wannan magana na gaskiya akan harsunansu, ya ce a cikin wannan al'umman bai yawaita ba, al'ummomin da suka gabace mu an fi samu a cikinsu, ba don kuma saboda risalarsu zuwa ga al'ummominsu ne. Wani lokaci annabin zai bar duniya, sai ya zama ya bar duniya kuma babu wani annabi. To a lokacin Allah subhanahu wataala sai ya tasar da wasu waɗanda za su ringa magana akan kalmomi wanda suke na shari'a, kuma Allah yana musu ilhami. Amma a wannan al'umman ko da an samu ma ba mu buƙata. Wannan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta buƙatan wani ya yi mafarkin gaskiya ya kawo mata. Yawa, saboda muna da alkitabu was sunna sun isar mana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in har akwai ire-iren irinsu a wannan al'umman, ya ce to Umar yana daga cikinsu. To shi Sayyidina Umar radiyallahu an da ya samu wannan falalan, Sayyidina Umar akwai maganganu da yawa da ya faɗa wanda sahabbai ba su masa muwafaka a kai ba. Misali yanzu akan wanda aka kama su akan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Sayyidina Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai mutu ba. Ya ce Allah zai tashe shi. Ya lokacin ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu, ya ce sai ya filla kansa. Kuma da gaske yake yi. Shi yasa duk mutane a lokacin kowa ya yi shiru. Sai da Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya zo, domin Sayyidina Abubakar radiyallahu an lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu baya cikin garin Madina. Tsawon rashin lafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, Sayyidina Abubakar baya fita. Kullum yana nan a gida. Saboda kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma lura da al'amura na musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakkala shi kan al'amura na addini, musamman sallah. Sai yasa baya fita. A ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai rasu, a ranar ya ɗan ji sauƙi. Sai na Abubakar sai ya ce, a to yau bari ya ɗan fita. Sai ya je wani lambunsa. Yana can aka ba shi labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. A lokacin ya dawo sai ya tarar da mutane, ga Sayyidina Umar yana tsaye ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu sai ya filla kanshi. A lokacin ya shiga ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbance shi, ya ce Allah ba zai taɓa haɗa maka mutuwa guda biyu ba. Mutuwan nan guda ɗaya da za ka yi ta ka riga ka yi ta. Saboda haka ya dawo ya zo ya fuskanci mutane. Farko ya fuskanci Umar ya ce masa ka zauna. Sayyidina Umar ya ƙi ya zauna. Ya ci gaba da faɗa ya ce duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya ce zai filla kanshi. A lokacin mutane duk sai suka bar Sayyidina Umar suka dawo wajen Sayyidina Abubakar. A lokacin sai yake karanta musu ayoyi na Alƙur'ani. Yake ce musu farko gabanin nan ya ce musu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya karanta musu waɗannan ayoyi da suke cikin suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. A lokacin Sayyidina Umar da ya ji ayoyin sai tsammani ya ce kamar ma a ranar ya fara jin su. To saboda haka a nan Sayyidina Umar da a ce abin da yake masa ilhama duka gaskiya ne, Da lokacin da abin da ya faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya ne, amma kuma me ba masa muwafaqa ba akan wannan. Wanda akwai ire-iren su wanda malamai sun ambata a cikin littattafai, duk da anan ba wai guri ne wanda za mu yi ta ambatan wayannan misalan ba. Almuhim mu fahimci cewa Sayyidina Umar Allah ya sanya wannan falalan, tabbas yana da shi, yana da ilmul firasa, Allah ya bashi wannan. In Sayyidina Umar zai faɗi magana, yana da hangen nesa sosai cikin lamari na al'umma. Shi yasa lokacin da aka zaɓe shi ya zama shugaba, Sayyidina Umar ya shaddada sosai musamman akan mushrikai wayanda suke mazauna Jaziratul Arab. Aka yi fatattake su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ya bar wasu suna zaune a garuruwan musulmi, ana karɓan haraji daga gurin su. Sayyidina Umar yana zama khalifa aka yi kokori duk wanda suke Khaibara da ina ne duk ya fitar da su, ya kore su gabaki ɗaya daga Jaziratul Arab. Yana daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe garuruwa da yawa, hatta Baitul Maqdis a lokacin khilafa na Umar aka buɗe shi. Wannan duka yana daga cikin falala na Umar, amma duk da falalansa Sayyidina Umar matsayinsa ba zai kai matsayin annabi. Yawa, duk abin da annabi ya faɗa wajibi ne ka yadda da shi, ka yi imani da shi kuma ka karɓa. Amma duk abin da sahabi ya faɗa za a duba, idan ya dace da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a karɓa, idan bai dace da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai a ajiye masa. Shi yasa wani sahabi ya zo yana karanta ma wani hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana ta karanto masa wasu maganganu daga cikin takaddunsa. Yace ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana ce min wani da wani sun ce. Ai idan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ko sayyidina Abubakar ba ya ce, ai ga sayyidina Abubakar ma ya ce. Shi yasa maganan annabawa wajibi ne akan mutum yayi imani da shi. Matukan maganan an danganta shi zuwa ga annabi kuma ya inganta, to baka da zaɓi. Amma duk wani maganan wani mai hikima ko wani mai falala cikin al'umma, in ya faɗi magana za a karɓa ne idan ya dace da alkitabu was sunna. In bai dace da alkitabu was sunna ba, za ka ajiye masa abinsa. To wannan yana daga cikin bambance-bambance mafi girma da ke tsakanin su waliyai na gaskiya. Nan muna magana ne akan waliyai na gaskiya, ba na bogi ba. Yawwa, ba wanda suke yan 419 suke yaudaran al'umma ba. Waliyai waɗanda suke na gaskiya, yana daga cikin bambance-bambance da ke tsakaninsu da annabawa. Ya waliyi na gaskiya ya faɗi magana, ba za ka ɗauka ba sai ya dace da alkitabu wa sunna. Amma annabi idan ya faɗi magana, wajibi ne ka miƙa wuya ka karɓi wannan maganan kuma ka aikata abin da ya yi. Domin mu fahimci bambanci tsakanin waɗannan maganganun, akwai wanda zai iya zuwa ya ce maka ya yarda da maganan da annabi ya faɗa, amma ba dole ya karɓa ba. Wani kuma zai karɓa, ba dole ya miƙa wuya ba. Yanzu misali Abu Talib, ko mahaifin Ali bin Abi Talib, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai karɓi risalarsa ba. Bai karɓi risalarsa ba, amma ya gaskata shi cewa addininsa ya fi kowane addini alkhairi. Saboda tsoron zargi da Qurayshawa za su masa, shi yana shiga addinin musulunci. To saboda haka duk abin da annabawa suka faɗa suka zo da shi, wajibi ne mu yi imani da shi, mu karɓa kuma mu yi kamar yadda suka yi, ka miƙa wuya. Yana daga cikin kuma bambance-bambance da ke tsakanin waliyai na gaskiya da waliyai na ƙarya na 419, mutum kullum bayi da aikin yi sai cewa shi waliyi ne. Waliyin Allah baya da wannan ɗabi'ar. Duk waliyin Allah baya fitowa ya ta cewa ni waliyi ne, ni mai karama ne. Saboda ba kwata-kwata masu wayannan shayatin, duk da in sun ce waliyai ne, in sun ce su waliyai ne, kar ka yi inkari. Amma in sun ce su waliyan Allah ne, to anan ba za ka yi inkari. Amma in sun ce waliyai ne, sai ka bar su. Dama akwai waliyan shaiɗan, sai ka bar su, nasu na shaiɗan ne, saboda sun fi kusanci da shaiɗanu. To wannan yana daga cikin abin da wannan hadisin yake raddi a kai, cewa mafarki na annabawa gaskiya ne, amma duk wani wanda ba annabi ba, idan ya yi mafarki ya zo da wani abu cikin addini, ba za a karɓi wannan mafarkin nashi ba.
Addinin Musulunci baya buƙatar mafarki, muna da alkitabu was sunna. Ka je ka ajiye mafarkinka tsakaninka kai da mahaliccinka. To bayan nan, wannan hadisin yana nuni akan cewa kyawawan ɗabi'u sababi ne da suke kuɓutar da bawa daga afkawa cikin abubuwa na halaka. Kamar yadda Khadija Ummul Mu'minin radiyallahu anha take faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ce masa: "Fa wallahi la yukhzika Allahu abadan." Tace: "Innaka latasilur rahim wa tahmilul kalla wa taksibul ma'dum wa tu'in ala nawa'ibil haqq." Wayannan siffofi, kyawawan ɗabi'u da ta faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna cewa duk wanda ya siffantu da su, to za su zama hanya ce ta kuɓuta gare shi daga afkawa cikin halaka. Wanda wannan ya fito daga bakin Ummul Mu'minin Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Bayan nan kuma wannan hadisin yana nuni akan cewa babu laifi ka yabi mutum da kyawawan ɗabi'u a gabansa, matuƙan idan hakan ba zai sa shi ya ringa jiji da kansa ba. Yanzu kamar yadda ta yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Annabi, kana aikata kaza, kana kaza," kuma bai yi inkari ba. To idan ya kasance shi wanda aka yabe shi da wayannan kalmomin, hakan ba zai sa shi ya ruɗu da kansa ba, ya ringa jiji da kansa ba, babu laifi dan ka yabi mutum da wasu kyawawan halaye wanda suke ya siffantu da su. Bayan nan kuma wannan hadisin yana nuni akan falala na ita Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, da irin yadda ta nuna jarunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata da labari wanda yau idan ka ɗauki wannan labarin ka kai wa matanka, la'alla sai tafi ka rikicewa. Amma a lokacin, mu duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta lulluɓe shi, ta lulluɓe shi har wannan firgitan da yake ciki ya tafi. Bayan nan kuma ta kwantar masa da hankali, ba ta ƙara firgita shi ba. Saboda mata asalinsu wani marji ne na tsoro, ɗabi'ansu ɗabi'a ne na rashin jarunta, tsoro suna tattare da shi. Kyankyasai wannan ya su rikita su, balle a je kan ƙadangare ko kuma a je kan abubuwa masu iya illata mutum ko su kashe shi ma, wannan kan sai dai su sume. To saboda haka wannan yana nuni akan irin yadda Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha take da wato jarunta wajen tsayuwa musamman akan gaskiya. To wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin abubuwa wanda wannan hadisin yake nuni zuwa gare shi, wanda akwai wasu kuma za mu faɗa wanda suna cikin wasu riwayoyi da za mu karanta a nan gaba. Malam yake cewa: قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال قال الزهري وأخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي، وساق الحديث بمثل حديث يونس، غير أنه قال: فوالله لا يحزنك الله أبدا. وقال: قالت خديجة: أي ابن عم، اسمع من ابن أخيك. Imam Muslim yake cewa: wa haddathani Muhammad bin Rafi', ce Muhammad ibn Rafi' ya bani labari. Qala haddathana Abdurrazzaq, ya ce Abdurrazzaq ya ba mu labari, shine Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, nisba zuwa ga garin Sana'a na Yaman. Qala akhbarana Ma'mar, ya ce Ma'mar ya ba mu labari, shine Ma'mar ibn Rashid. Qala qala az-Zuhri, Ma'mar yake cewa Imam Zuhri ibn Shihab yake cewa: wa akhbarani Urwatu an Aisha, ya ce Urwa ya bani labari, Urwatu bin Zubair ya bani labari daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, lallai ita Aishan take cewa: awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi, ya ce abin da aka fara da shi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na daga wahayi. Wa saqal hadith, sai ya koro hadisin, bi mithli hadith Yunus, Kwatankwacin irin hadisin Yunus da ya rawaito daga Imamu Zuhri, ghaira annahu qala, sai dai shi ya ce a riwayarsa, fa wallahi la yuhzinuka Allahu abadan, Allah subhanahu wata'ala ba zai sanya ka cikin damuwa, cikin bakin ciki ba. Wa qala qalat Khadija, haka a riwayarsa kuma yake cewa Khadija tace, ai ibn am, ai ya kai dan baffana, isma min ibn aqiqa, ka ji daga ɗan ɗan uwanka. Wanda a nan idan muka duba akwai bambanci tsakanin wannan riwayan da wancan. A wancan riwayan cewa ta ai am, a wannan kuma ai ibn am. Wanda kuma muka ce asalin yanda abun yake, shi ɗin Waraka ɗan baffan Khadija ne, ɗan baffanta ne, ba baffanta ba ne. A nan cewa ta yi ai am, baffanta kenan. A nan kuma ta ce ai ibn am, wanda kuma a can da ta ce masa ai am kawai a babin girmamawa ne, amma ɗan baffan ita Khadija ne radiyallahu anha. Take cewa isma min ibn akhik, ka ji daga ɗan ɗan uwanka. Wanda mun ambaci nasaba da yake tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shi Waraka. Muka ce shi yana haɗuwa da Waraka a kakansa na huɗu, shi kuma Waraka a kakansa na uku suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen nasaba. قال وحدثني عبد الملك ابن شعيب ابن الليث قال حدثني أبي عن جدي قال حدثني عقيل ابن خالد قال ابن شهاب سمعت عروة بن الزبير يقول قالت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فرجع إلى خديجة يرجف فؤاده واقتص الحديث بمثل حديث يونس ومعمر ولم يذكر أول حديثهما من قوله أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة. وتابع يونس على قوله فوالله لا يخزيك الله أبدا، وذكر قول خديجة أي ابن عم اسمع من ابن أخيك. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim yake cewa wa haddathani Abdul Malik ibn Shu'aib ibn Layth, ce Abdul Malik ibn Shu'aib ibn Layth ya bani labari. Qala haddathani abi, ya ce babana ya bani labari, mahaifinsa shine Shu'aib, an jaddi, daga kakana, kakansa shine Layth ibn Sa'ad al-Misri al-Fahmi. Qala haddathani Uqail ibn Khalid, ya ce Uqail ibn Khalid ya bani labari, shine Uqail ibn Khalid ibn Aqil. Malamai suka ce shi sunan jikan musaggar ne, sunan kakan kuma mukabbar. Kenan kar misali in ba a yi wasali ba ka yi kuskure wajen karanta su. Shi da aka yi la'alla ya kasance mahaifinsa ya yi suna ne wa mahaifinsa, sunan kakansa Aqil, shi kuma sunan jikan Uqail, da tasgir, tasgir na aql, ya yi tasgirinsa, maimakon Aqil ya ga ce Uqail. To wannan yana daga cikin abin da malaman hadisi suka ce yana da kyau ɗalibin ilimi ya kiyaye. La'alla wani lokaci za ka yi ganin sunan haka a jere kuma har da sunan kakan kuma ba a yi wasali ba. To yana da kyau mutum ya fahimta. Ɗalibin Imamu Zuhuri ne, ya ce Uqail ibn Khalid ibn Aqil. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa sami'tu Urwata ibn Zubair yaqulu, ya ce naje Urwa ibn Zubair yana cewa qalat Aisha zawjun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace. Wannan nan bai ce zaujatu ba, wanda mun sha bayani akan wannan cewa asali a Larabci al-afsah da mace da namiji a ce zauju akan zaujatu. Shi yasa in ka ga inda ake amfani da zaujatu wajen abin da ya shafi rabon gado ne, a babin gado ne, saboda a bambance tsakaninsu. Nan an ce zauju sai a ce zaujatu, zauju fulan wa zaujatu wa zauju fulana, shine abin da yake asali a Larabci, shi yafi zama mai afsah. Duka da mace da namiji ka ce musu zauju, zauju.
Shi yasa za mu ga hadisi ana cewa Aisha zaujun nabi, ba cewa zaujatun nabi. Wani zai cewa me yasa ake kuskure? Ba kuskure ba ne, shine ma yafi zama daidai a ce zauj da mace da miji. Shi yasa akwai kalmomin da ta'u tanith baya almarbuta baya can baya bambanta su, irin su albikir, albikru bil bikri, ba za ka ce albikratu bil bikri ba. Haka ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albikru bil bikr wa thayyibu bil thayyibi. Kalman thayyib ba za ka ce at-thayyib da thayyiba ba. Bazawari haka za ka ce masa thayyib, haka bazawara ita ma ka ce mata thayyib. Haka kuma a Larabci akwai kalmomin da suke mata ba su musharaka da shi da maza. Shi ma irin wannan kalmomin baraka annata shi da alamomin ta'anis ba. Irin misali hamil, ba za ka ce imra'atun hamila, mace mai ciki. Namiji baya ciki da har sai ka buƙaci ka ce imra'atun hamila. Eh dai imra'atun hamil, imra'atun ha'id, saboda namiji baya la yahid, balle ka ce rajulun ha'id da kuma imra'atun ha'iba. Wanda akwai hayawanat, wasu nau'uka na dabbobi da su ma suna yin al'ada. Wasu dabbobi wanda sun kai guda biyar, su ma suna tahidu kama tahidu banati Adam, suna al'ada kamar yadda ‘'ya'yan Annabi Adam alaihi salam su ma suke yi. Wanda su waye ne su? Wasu dabbobi ne? Na'am, na'am, da jemage da kuma wanne? Na'am, eh, an faɗa. To yanzu dai shi ma an bar shi assignment. Eh, a je a kawo sunayen dabbobin da suke al'ada kamar yadda mata suke yi. Saboda kar mata su ce an kamanta su da dabbobi. Wannan halitta ce Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, kuma al'ada ga mace ɗabi'a, wato lafiya ne gare ta, ba wai alama ce na rashin lafiya ba. Dan Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura musu wannan larura, alama ce da take nuni akan cewa suna da lafiya. Yake cewa qalat Aishatu zawjun nabi sallallahu alaihi wasallam faraja ila Khadijata yarjufu fuaduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen Khadija, zuciyansa yana karkadawa. Waqtassa alhaditha bimithli hadithi Yunus wa Ma'mar, ya kawo labarin hadisin kamar yadda Yunus da Ma'mar suka kawo hadisin. Walam yadhkur awwal hadithihima, amma bai ambaci farkon hadisin su ba, inda yake cewa min qawlihi awwalu ma budiya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya sadiqa. Bai kawo wannan ba a riwayansa. Shi waye kenan? Shi Uqail ibn Khalid ibn Aqil da ya rawaito daga Imam Zuhri. Domin nan yana so ya bambanta maka tsakanin riwayan Uqail ne da na Yunus da Ma'mar. Sun rawaito, to amma tsakanin riwayan nasu da na shi Uqail akwai bambanci. To ya ce wa taba Yunus ala qaumihi, amma yayi mutaba wa Yunus akan faɗin sa da yake cewa fa wallahi la yukhzika Allahu abadan. Domin a nan shi kuma Ma'amar a riwayansa la yuhzinuka kenan, sai ya zama shi Uqail yayi mutaba ma waye? Mashi Yunus. Yace wa zakara qawla Khadijata ay ibn am isma min ibn akhi. Anan kuma yayi mutaba wa shi Ma'mar, ko yayi mutaba wa Ma'mar, domin shi Yunus cewa ai am a riwayan Yunus, amma a riwayan Ma'mar ai ibn am. To shi ma Uqail da ya zo rawaitowa ya rawaito da me? Ibn am. Shi yasa a nan muka ce duka riwayan duk ma'anan ɗaya ne, domin nan wani ba zai zo ya da'awa na shuzuzi ba, ya ce ai wani ya zama shazi, ga abin da Imamu Zuhri ya ba da labari, amma ɗalibansa sun rawaito labarin mabambanta. Muka ce wanda ya rawaito da siga ta me? Ta ibn am ko am, cewa ta ce ai am, da ai am da ibn am din duk abu ɗaya ne, amma ya tabbata cewa ɗan baffan ne. Suka ce ta ce kawai baffan ne, an ɗauke shi a wannan fuskan a babin girmamawa ne ta faɗa masa haka, amma asali shi ɗan baffan Khadija ne bintu Khuwailid. Haka kuma la yukhzika Allahu da la yuhzinuka duk kusan ma'anan su ɗaya ne. Saboda haka riwayan su ba riwayan shi Yunus baya kore na Uqail, Da shi Ma'mar da suka rawaito daga Imam Zuhri. Duka abin ma'anan nasu ɗaya ne. Qala, yake cewa, wa haddathani Abu Tahir qala akhbarana Ibn Wahb qala akhbarani Yunus قال ابن شهاب أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحدث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحدث عن فترة الوحي. قال في حديثه: فبين أنا أمشي سمعت صوتا من السماء فرفعت رأسي فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالسا على كرسي بين السماء والأرض. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فجئت منه فرقا فرجعت فقلت: زملوني زملوني، فدثروني، فأنزل الله تبارك وتعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر وهي الأوثان. قال: ثم تتابع الوحي. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathani Abu Tahir, ya ce Abu Tahir ya bani labari wanda sunansa Ahmad ibn Amr ibn Abdullah. Qala akhbarana Ibn Wahb, ce Abdullah ibn Wahab ya ba mu labari. Qala akhbarani Yunus, ya ce Yunus ya bani labari. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa akhbarani Abu Salama ibn Abdurrahman, ce Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf ya bani labari. Yana nan ya nuna shi ma Imamu Zuhri malaminsa akan hadisin ba ɗaya ba ne, ya ji hadisan daga wajen tabi'ai mabambanta. Anna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Jabir dan Abdullah al-Ansari dan garin Madina, Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram, wanda da shi da mahaifinsa dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda an kashe mahaifinsa a yaƙin Uhud. Wa kana min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana yuhaddithu, ya kasance yana ba da labarin wannan hadisin. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa huwa yuhaddithu an fatratil wahyi, yana ba da labari akan lokacin da wahayi, fatara na lokacin wahayi da ya yanki. Qala fi hadithi, ya faɗa a cikin hadisinsa, domin bayan wahayi da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokaci da aka yanki, wato aka ɗauki tsawon lokaci babu wahayi. Mala'ika Jibril bai sake dawowa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Qala, yake cewa, fa baina ana amshi, ya ce yayin da nake tafiya, ya ce sami'tu sautan minas sama'i, sai na ji wani sauti daga sama. Farafatu ra'asi, na daga kaina, fa idhal malaku alladhi ja'ani bi Hira, sai kuwa ga mala'ikan nan da ya zo mini a cikin gharu Hira, jalisan ala kursiyin bainas sama'i wal ard, ya zauna akan kujera, yana nan zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Ya ɗaga kai ya ga mala'ika Jibril alaihi salam, kuma ya gan shi a siffansa ta mala'ika. Kenan a wayannan lokutan duka a siffansa yake ganin shi. Lokacin da ya zo masa a cikin garu Hira, a siffansa ne na mala'ika. Haka lokacin da ya zo masa a wannan lokacin bayan saukar da suratu Iqra, shi ma wannan lokacin da ya gan shi a saman a zaune akan kujeran, a siffansa ne na mala'ika. Haka lokacin da za su Isra'i da Miraji, wanda za mu karanta gaba, shi ma haka a siffansa ne na mala'ika suka tashi suka je suka yi Isra'i da Miraji. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faju'ithtu minhu faraqan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya firgita a lokacin bayan ganin mala'ika Jibril alaihi salam. Abin da yake firgitar da shi shine ganinsa da yake a siffansa na mala'ika. Shi yasa bai fi so uku ya taɓa zuwa masa a siffansa na mala'ika ba. Lokacin da ya zo masa a wannan karo biyun da kuma lokacin Isra'i da Miraji. Yawanci duk sauran lokutan yana zuwa masa ne a siffa na ɗan adam. Yana zuwa masa ne a siffa na ɗan adam yake zuwa ya masa wahayi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana firgita. Ba zai iya koyaushe ya ringa jurewa yana ganin shi a wannan Siffa ta mala'ika ba. Yake cewa farajatu faqultu zammiluni, sai na dawo sai nake ce mata, nake ce musu ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fadatharuni, sai suka lulluɓe ni da wani mayafi. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhal muddathir. Allah subhanahu wa ta'ala sai saukar mun da wannan faɗin sa da Allah yake cewa ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi wa mutane, ka sanar da su mahaliccinsu, ka kira su zuwa ga tauhidi, ka tsoratar da su akan azaban Allah subhanahu wataala. Wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka kuma ka yi girmama shi, ka kambama shi wajen bauta masa, ka koma zuwa gare shi, dukkan lamuranka ka miƙa su zuwa ga Allah. Wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake shi. Malamai suke ce ma'anansa ana nufin ka tsarkake ayyukanka daga shirka, kar ka ringa shirka ma Allah subhanahu wataala, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Allah yana umurtansa ne da dimanci halin da ya kasance yake kai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance hatta a lokacin jahiliya yana shirka ba, baya bautan wani Allah a lokacin jahiliya. Yana daga cikin abin da aka shaide su da shi da sayyidina Abubakar radiyallahu an, cewa lokacin jahiliya shan giya banda su, bautan gumaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da abokinsa sayyidina Abubakar duka ba su yi tun kafin a haramta waɗannan abubuwan. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake umurtansa cewa ya dimanci wannan halin da yake ciki, tufafinsa ya tsaftace shi, wato ya tsaftace ayyukansa gabaki ɗaya daga duk wani shawa'ib na shirka. Yace wa rujuza fahjur, gumaka kuma ka ƙaurace musu, kar ka bauta ma wani Allah subhanahu wataala. Yace wa hiyal awthan,